Lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya.
Trumpet News Hausa.
Littafi na ɗaya.
Muryar
Da Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta.
Madubin
A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda manajan ya iso ya ce, kuma wannan barin da kika yi a cikin kuɗin ki zan cire. Cikin harshen Turanci yake mata masifar. Ya kalli Aman ya ce, ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Nan ta miƙe jiki na rawa, I'm so sorry sir. Don Allah ka yi haƙuri, ba da gangan nai ba, ba ni da lafiya ne sosai. Hajijiya ce ta ɗauke ni, I'm very sick. Ba ni da ƙarfi ne. Idan ba ki da ƙarfi ki tafi ki bar mana aiki. Akwai masu lafiya da ƙarfi da ke buƙatar aikin, na hana su na baki saboda ina tunanin kin san aikinki. Amma na lura in ban da asara babu abin da kike ja mana kwanan nan. Daga safe zuwa yanzu kin mana asara da yawa. Don haka kar ki zaci zan yafe miki. Alfarma ɗaya zan miki, zuwa gobe da safe ki bar mana hotel ki kuma kwashe kayanki ki san inda dare ya miki. Ta fashe da kuka, yallaɓai ka ji tausayi na, ina zan shiga? Duk inda zaki shiga ki shiga, ba damuwa ta bace, damuwar ki ce. A lokacin ne Aman ya sa baki ya ce, Mr. Manager, ina ga ka ɗau abun nan da zafi. Kuskure ne kuma ta yi, ta ce maka ba ta da lafiya ne, ta cancanci a yi mata uzuri. Duk da ta zubar da kofi ɗin ni zan biya. Lokacin ta juyo suka haɗa ido ta sunkuya tana masa godiya. Ras, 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 gabansa ya ji ya buga ƙirjinsa. Hamida ya faɗa cikin zuciyarsa. Zira mata ido yayi yana kallonta. Sanye take da kaya, riga da skirt iya gwiwa irin na wanda waiters ke sawa. Sai dai ta sa irin baƙin skin tight a ciki. Kanta lulluɓe da wani siririn farin gyale. Kanta sunkuye, sai ƙoƙarin ƙanƙame jiki take da alamar rashin lafiya ƙarar a jikinta. Tana numfashi sama-sama. Hankalinsa ya ji yayi mummunan tashi. Hamida na a cikin wannan yanayi na rashin lafiya kuma tana aiki a wannan hotel ɗin a matsayin waiter? Wani matsanancin fushi da ɓacin rai ya ji ya zo masa. Ba ƙaramin daurewa ya zauna don ya samu ya controlling ɗin fushinsa ba. Ya zauna ya rintsa ido yana addu'a. Yadda ya ga surarta a bayyane cikin kayan ya ƙara ɗaga masa hankali. Nan ya sa hannu ya zaro card ɗinsa ya miƙa manaja ɗin ya ce, ka je ka zara kuɗinka ko nawa ne ka kawo min card ɗina, ina jiran ka. Nan ya karɓa hannu na rawa ya harari Hamida ya ce, ki tattara wajen nan yanzu kuma ki gode masa ya biya dabarin ki aiki a hotel ɗin nan ya zo. Nan ya juya ya tafi yayin da ta dinga yi wa Aman godiya tana hawaye tana tattara wajen. Da ƙyar kuma take aikin tana cije baki alamar tana jin jiki. Kansa kifa a tebul ya kasa ɗago kai balle ya kalle ta. Yana jin irin ciwon da take ji a jikinta. Zuciyarsa ta dinga masa wani irin zafi da raɗaɗi. Ba a halin ciwo da wahala ba baya iya haɗa ido da ita. Balle ya ganta a hali na ciwo da ƙunci. Haka tana jin azabar ciwon ta tattara wurin. Ta juya tana tafiya da ƙyar ta bar wurin ta ne masa godiya. Sai bayan ta tafi ya ɗago ya dube ta yana jin wani irin santa mai ƙarfi na shigarsa. Ya ji tamkar ya nuna mata gata ya kai ta asibiti ya kula da ita. Sai dai yin hakan wani abu ne da ba zai iya ba, ba shi da wannan ƙarfin halin. Na rasa wannan wace irin soyayya ce da take kashe min dukkan ilahirin jikina da duk wani ƙarfin halina da ƙoƙarina da ƙarfin zuciyata. Ba na iya komai a gaban Hamida balle kallonta. Ba na iya magana da ita. Wani irin tsoro nake ji da santa na shiga na da cikin zuciyata a tattare da a duk lokacin da na ganta. Sai dai yau ganinta a cikin tsanani a inda ban zata ba, a halin da ban taɓa tunani ba, ya bani wani sabon ƙarfi wato courage na jin zan iya yin komai saboda Hamida. Zan iya yin komai don kawo canji a rayuwarta. Yana wannan tunanin yana kallonta har ta ɓace. Lokacin manaja ɗin ya zo hannunsa riƙe da mashin na zara kuɗi. Yayi dariya ya ce, yallaɓai sa mana pin code ɗinka, ga yawan kuɗin da muka zara. Aman ya ɗago kai ido jajir ya masa wani kallon ƙasƙanci ya ce, iya abin da ka ɗauka kenan?
Ya girgiza kai ya ce, "To kuɗin nan account ɗin wa zai tafi?"
Trumpet News Hausa.
Manaja ya amsa da cewa account ɗin hotel.
Muryar
Aman ya ce, "Kai me zaka samu?" Mutumin ya ce, "Ni za a biya ni albashi."
Zamani.
Duk da harshen Turanci suke magana. Aman ya ce, "To ina so zan baka tip, ka yi amfani da card ɗina kai transfer ɗin kuɗin zuwa account ɗinka." Mutumin ya kalle shi jiki yana rawa ya ce, "Godiya nake yallaɓai, kamar nawa zan cire?" Aman ya kalle shi kai ya ce, "Kamar yadda kake so." Mutumin ya zaro ido ya ce, "Me kake nufi yallaɓai?" "Abin da kake tunani shi nake nufi. Idan kuma baka buƙata ba ni card ɗina in wuce." Yayi dariya ce, "A haba yallaɓai, ai mutum ba zai ƙi alkhairi ba." Nan ya karɓa ya latsa ya sa ₦50,000 gabansa na ɗarɗar ya miƙa wa Aman. Aman ya karɓa ya kalle shi yana tsilli-tsilli da ido. Aman ya murmushi ya ce, "Ta ishe ka? Abin da kake so kenan?" Mutumin ya girgiza kai ya ce, "Yayi ranka ya daɗe, Allah ya saka." Aman ya ce, "To ka ƙara zero ɗaya a gaba." Mutumin ya zaro ido ya ce, "Yallaɓai, kana nufin ₦500,000?" Ya girgiza kai ya ce, "Ƙwarai, bari in gyara maka zaman zeros ɗin." Mamaki ya sa shi buɗe baki na tsawon lokaci bai rufe ba. Bayan ya tabbatar kuɗin ya shiga account ɗinsa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Yallaɓai, godiya nake, ko da akwai wani taimako da kake so in maka ne?" Aman ya yi murmushi ya ce, "Very smart, ka biyo ni mota sai in maka bayani." Sun isa bakin motar, Aman ya tsaya yana kallon motar, wanda hakan ya tabbatar masa da Aman ba ƙaramin ƙusa ba ne, wato mai kuɗi. Har Aman ya buɗe ƙofar motar zai shiga sai ya fasa. Ya juyo ya yi masa wani mugun kallo tare da shaƙo wuyansa cikin zafin zuciya ya ce, "Yarinyar nan da yanzu ka gama yi wa rashin mutunci, in na sake ganin ko kallon banza ka sake mata zan iya raba ka da numfashinka, kana ji na?" Nan ya cillar da shi yana cire numfashi ɗai-ɗaya, yana tari tare da zara ido. Gaba ɗaya ya tsorata da ganin yanayin Aman. Yadda ya juye lokaci guda kamar wani mahaukacin zaki. Nan ya sha jinin jikinsa ya soma ja da baya. Aman ɗin ya murmushi ya ce, "Kar ka damu, idan ka bi abin da na faɗa maka yanzu zan ci gaba da kyautata maka kamar yadda na maka yanzu." Ganin Aman ɗin ya sake dawo da yadda yake ya sa mutumin ya ɗan saki. Da ya yi niyyar guduwa amma sai ya daure ya tsaya yana ta zufa. Kwaɗayi wai mabuɗin wahala in ji Hausawa. Ya matso ya ce, "To yallaɓai, yadda aka ce haka za a yi. Ba ni kaɗai ba, kowa ma ba zai sake taɓa ta ba. Za a kula da ita tamkar yadda za ka ci gaba da kula da mu." Aman ya yi dariyar jin daɗi ya ce, "Abu na biyu, ina son jin komai game da ita a yanzun nan. Gidansu, iyayenta, asalinta, ‘yan uwanta, kai komai da ka sani a kanta ina son na san shi. Sannan abu na ƙarshe, ina son yanzun nan idan ka koma ka nemi wata ku saka ta a motarka, na san dai kai manaja guda ba za ka rasa mota ba ko? To ina son ka kai ta asibiti, zan faɗa maka sunan asibitin da likitan da za ku nema a yanzun nan ba sai an jima ba. Sannan ka tabbatar mata ba wani ne ya sa ka ba, hotel ɗinku ne suka ga damar taimakawa ma'aikatansu suka ɗau nauyin asibitinta. Ina fatan ka fahimce ni. Idan ka min yadda nake so za mu haɗu a asibiti in maka yadda kake so. In kuma aka samu akasin haka," ya yi masa wannan mummunan kallon da ya gigita shi ɗazu. Lokaci ɗaya mutumin ya karab ya ce, "Wane ni mai maka yadda baka so? Ai ranka ya daɗe, yadda kake son hakan za a yi yanzu yanzun nan ma kuwa. Sannan yarinyar nan sunanta Hamida. Hamida Aman. Me kace sunan babanta?" Aman ya tambaya cikin mamaki. Mutumin ya maimaita, "Sunanta Hamida Aman. Da wannan sunan muka ɗauke ta aiki." Aman ya jima yana mamaki. Ya san sunanta Hamida amma bai taɓa tambayar sunan babanta ko bincikawa ba. Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Sunana ma yana haɗe da nata already." Ganin Aman na murmushi ya sa mutumin ya ƙara washe baki yana jin daɗi ya faranta wa Aman, wato bank balance ɗinsa zai ƙaru. Aman ya kalle shi ya ce, "Ina jin ka, ci gaba." Bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da cewa, "Hamida mun ɗauke ta aiki shekaru 3 da suka wuce a matsayin waiter. Duk da ba ma ɗaukan waɗanda ba su yi cikakken karatu ba ko certificate ba ta da shi. Don haka muka ɗauke ta temporary. Ganin ƙoƙarinta da ƙwazonta ya sa muka barta. Gidansu kuwa ko ‘yan uwanta da nake ganinta ita ɗaya muke gani. Kuma tana zaune ne a wani hotel na working women da ke unguwar nan, wanda ma'aikatar mu ce ta gina, ma'aikatanta suna biyan kuɗi kaɗan, a nan take da zama. Tana aikin ne ba don tana so ba sai don samun kuɗin makaranta.
Bayan shi tana wasu ƙananan ayyuka a free time ɗinta. Kasancewarta tana makaranta shine ta nemi alfarma muka bata night duty Asabar da Lahadi, kuma tana koya wa yaran manyan ma'aikatanmu extra lesson. Iya wannan shine abin da na sani da wannan take kula da kanta. Ya ɗan sosa kai ya ce, "Yallaɓai, sai dai bana jin za ta yarda da abin da kake so. Dan yarinya ce kamammiya, ba ta yarda ta fita da masu kuɗi. Duk kuwa da Allah ya mata halitta da in ta ga dama za ta iya neman kuɗi da kanta, amma wannan yarinyar akwai taurin kai da tsatsauran ra'ayi." Aman ya harare shi ya ce, "Me kake nufi? Dama kana tunanin ina son neme ta ne don neman iskanci? So you are wrong, wato kayi kuskure. Ba abin da nake nema a wurinta ba kenan. Na taimaka mata ne kawai saboda ba zan iya ganin ana wulaƙanta macen da bata wulaƙanta kanta ba. Ina fatan ka fahimce ni." Manaja ya kalle shi, ganin yanayinsa ya kuma canzawa, ya girgiza kai ya ce, "Na fahimce ka, ranka shi daɗe. Good, za mu haɗu a asibiti yanzun nan." Ya buɗe motarsa ya ɗauko kad ɗin asibitin da ƙanwarsa Nabiha ke aiki ya miƙa masa, ya ƙara da cewa, "Ka kula da ita. Ina son ka kula da ita zuwa asibiti kamar yadda za ka yi wa ƙanwarka ko ‘yar uwarka." Daga nan ya shige motarsa ya rufe ya fige ta a guje. Manajan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kai, wannan mutumin ɗan danja ne." Bai ɓata lokaci ba ya juya ya nufi cikin hotel ɗin. Kai tsaye ya wuce inda yake tsammanin samunta, tana kwance a ƙasa ta ƙudundune wuri ɗaya tana rawar sanyi, jikinta ya ɗau zafi sosai. Mutumin ya kira ta, ta miƙe a firgice, "Sa, akwai wani aikin ne?" Ya kalle ta sosai, tabbas ba ta da lafiya, tana buƙatar asibiti. Lallai mutumin nan ya taimake su don kar ta mutu musu a hotel. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin zamani.